Wasu gungun madatsa na'ura hackers sun bayyana cewa suna da tarin bayanai da hujjoji akan laifukan yaƙi wanda ƙasar Isra'ila ta aiwatar a zirin Gaza. A Gaza, Falasɗinawan da ke rayuwa a cikin zirin Gaza sun bayyana cewa babu wani bambanci tsakanin tsagaita wuta da kuma rashin tsagaita wuta a zirin Gaza a halin yanzu, biyo bayan ci gaba da hana shigar da kayan agaji da yake faruwa daga mahukuntan ƙasar Isra'ila. Daga ƙasar Amurka, shugaba Donald Trump ya bayyana cewa a halin yanzu ya jinkirta ganawa tsakaninsa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, kasancewar baya son ganawa ta kasance a banza, ma'ana baya son ganawa mara amfani. Shugaban riƙon ƙwarya na Peru, José Jeri, ya ayyana dokar ta ɓaci ta tsawon kwanaki 30 a babban birnin ƙasar Lima sakamakon ta'azzarar manyan laifuka. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, ga cikakkun labaran. Farawa da gida Najeriya, hukumomin kiyaye afkuwar haɗura a cikin Najeriya FRSC sun bayyana cewa Farawa da Najeriya, hukumomin kiyaye afkuwar haɗura FRSC sun bayyana cewa akalla mutum 32 ne suka rasa rayukansu sakamakon wata mummunar fashewar motar dakon mai. Hukumomi sun bayyana al'amarin ya faru a babbar hanyar da ke Lokoja zuwa Abuja, inda motar ta samu haɗari tare da kamawa da wuta tare da babbake adadin motoci masu yawa. Jami'in hukumar ta FRSC ya bayyana cewa motoci da dama sun ƙone, sannan akalla mutum 35 zuwa yanzu sun mutu. Muna ci gaba da gudanar da ayyukan ceto tare da bincike. Shaidu sun bayyana cewa wutar ta bazu bayan kamawar motar, wani dalili ne ya sanya zai yi matuƙar wahala ga jami'an kashe gobara su samu damar shawo kan wutar da wuri. Hukumomin lafiya daga Gaza sun bayyana cewa sun amshi gawarwaki 54 daga hannun sojin ƙasar Isra'ila, wanda a yayin binciken farko aka tabbatar da raunuka masu zurfi a jikin gawarwakin tare da alamun harbi a kusa da ka, wanda ya bayyana cewa an gana gawarwakin azaba kafin a kai ga kashe su, wanda yake nuna ƙarar cewa laifuka da suka ayyana laifin yaƙi a hukumance. Mai magana da yawun ma'aikatar lafiya ta Gaza ya bayyana cewa waɗannan mutane ba su mutu a fagen daga ba, an kama su ne sannan aka azabtar da su tare da halaka su. A ɓangare ɗaya, hukumomi a gidan Isra'ila ba su bayyana wani ƙarin bayani a game da wannan zargi ba, sai dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International tare da Human Rights Watch sun buƙaci a gudanar da bincike na ƙasa da ƙasa domin tabbatar da zargin da ake da shi akan aikata laifukan yaƙi tare da keta iyakar bil'adama. Daga ƙasar Peru, shugaban riƙon ƙwarya na Peru, Jose Jao, ya bayyana cewa a halin yanzu ƙarin laifuka sun ƙaru a cikin manyan biranen ƙasar, inda ya ayyana dokar ta ɓaci a babban birnin ƙasar na Lima da kuma Falao biyo bayan ƙarin laifuka wanda suka shafi ta'addanci da kuma zubar da jini. A cewar gwamnatin, dokar za ta ba wa jami'an tsaro damar sanya ido da kuma sintiri a cikin wasu daga cikin manyan unguwanni domin tabbatar da dawowar doka da oda tare da raguwar laifuka a cikin ƙasar. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan zanga-zangar adawa da gwamnati wacce ta bin mutum guda ya rasa ransa tare da jikkatar akalla mutane 100. Masu sharhi sun bayyana cewa wannan al'amari ya bayyana yadda ake ƙara samun tashe-tashen hankula tare da ta'azzarar zanga-zanga ta adawa da gwamnati. Daga fadar Washington DC, Amurka, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ya jinkirta ganawarsa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin kasancewar baya son ganawa mara amfani. Shugaban ya bayyana cewa akwai abubuwa masu mahimmanci wanda yake buƙatar tattaunawa da shugaban, sai dai a halin yanzu ba su gama yankewa cewa za a iya tattauna waɗannan abubuwan ba. Wannan sanarwa ta zo daidai lokacin da ake bayyana cewa gwamnatocin guda biyu na adawa da juna akan shirin nukiliya da makamai, musamman a ɓangaren yaƙin da yake gudana tsakanin Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine. Sai dai wasu masana sun bayyana jinkirin daga shugaban ƙasa Trump akan wani abu da yake gujewa shan suka da ƙungiyar ƙawance ta NATO da kuma wasu ƙasashe a tarayyar Turai. Rahotanni daga Gaza, wasu mazauna daga Falastinawa sun bayyana cewa babu wani sauyi tsakanin yaƙi da kuma lokacin tsagaita wuta, a yayin da suka bayyana cewa masu ƙarancin abinci tare da ƙarancin magunguna da kuma ruwan sha yana ci gaba da ta'azzara a yankunan Gaza, yayin da manya-manyan motocin dagon kayayyakin agaji suka makale a iyakokin Rafa biyo bayan takunkumin ƙasar da Isra'ila ta sanya musu. Sun bayyana cewa an ayyana cewa an tsagaita wuta, amma bom har yanzu yana tashi a cikin wasu yankuna a Gaza. Sannan hukumomin agaji sun bayyana cewa babu wutar lantarki sannan babu man fetur. An bayyana cewa nan da cikin wasu 'yan sa'o'i matuƙar ba a buɗe kayayyakin agaji sun shiga cikin yankin zirin Gaza ba, za a samu mummunan ibtila'i na hauhawar tare da ta'azzarar yanayin shigar da kayayyakin agaji a yankin. Halin yanzu ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa tana sake dubawa da kuma nazari akan buƙatun tsaro kafin ta ƙara sahalewa akan shigar da ragowar kayayyakin agajin da ake buƙatar shigar da su zuwa yankunan na zirin Gaza.